Zan faɗi na farin jini gashi kamar haka. Duk mutumin da Allah ya sa yake son farin jini a duniya, kowane iri, ko mata aure, ko namiji, ko mace, ko yaro, ko babba, ko bajawara, ko budurwa, ko mawaye, in kana buƙatar farin jini, ga abin zan faɗi, ka ɗauka ka riƙe saboda Annabi Muhammadu. Waɗanda ke saurare na saman yana, ku riƙe, wata rana abin zan yi ma zai ma amfani, amma ba ce kaman kofi ba. Da abin ka Annabi salati. Wanda ya gane mana sharing da like saboda Annabi Muhammadu, in dai babu baƙin ciki a zuciyarka. Jama'a, salamu alaikum. Abu na farko da zan faɗi na farin jini, jama'a, abin akwai shi gidanka, kila in babu shi akwai shi garinku, in babu garinku akwai makwabcin garinku, in babu makwabcin garinku akwai kusa da garinku. Jama'a, abin da zan faɗi na farko, Allah, akwai tunwahiya ko babu ita? Tunwahiya ba ta da me ake cewa 'yan ɗiya, ko ba ta da su? In aka same su ana shanya su su bushe, ku ce man ɗaya. Sannan abu na biyu, za a samu tattan mahauniya ko babu? Ba ɗanya ba, ko sassa wadda ta bushe. To ga yanda ake yi: in aka samu tunwahiya, aka samu ɗiyanta, aka aje su da busassa tunwahiyar, ɗiyan, amma kun gane su ko? Horon, ma'ana horon ko ba gane hore ba? Sannan a mataccen mahauniya wadda ta faɗo ta mutu ta bushe ake haɗawa a dake. To ka tambaye ni ya ake yi. Yawa, in an tashi, in dai ana buƙatar farin jini, ko budurwa ko bajawara, ko mata aure, ko namiji ko saurayi, abin da ake yi, in aka haɗa aka dake, in za ka yi wanka ka ringa ɗiban garin ka zuba ga ruwa. In kina kasuwa, jaraba, sai kin makuwa ta Hajiya Sa'adatu addu'a. In kana kasuwanci, jaraba, sai ka yi makuwa ta Hajiya Sa'adatu addu'a. Ina matafiya masu zuwa Libya ko Abujan ko Ghana ko Togo ko wani wurare, ku jaraba, in an ce za a dace, albarkacin Muhammadu Rasulullahi. Tafi da abinka guzuri, haɗa da yawa ta in ka ce in ka samu lokaci ka ringa yi, in Allah da za a dace, albarkacin Rasulullahi. In an samu hawainiya da hure na tunwakiya aka dake suka zama gari, yanda za a ringa yi, ana zubawa ga ruwan wanka. Duk sadda za a yi wanka, a saurara, duk sadda za a yi wanka a ringa zubawa ga ruwan wanka ana yi, a samu kwana 7 ana yi, kar a tsallake. Albarkacin Annabi ana samun ɗaukaka ta fita hayyaci. Na bada saboda Annabi, ban ce wani ya bani ko kwandala ba. Jama'a, kun ji bayani na farko. Bayani na biyu, ga abin da zan bada. Ko san mu aka yi ma, in aka jaraba abin zai lalace, sannan uban da ya ma abin zai koma gare shi. Jama'a, da Allah, an san addu'a ko ba san addu'a ba? Kana da ɗiya? To ba ɗayan ake samu ba. Kana da ƙaya? To ƙaya za a samu ta addu'a ƙwara 41. Sai a samu malami ko almajiri, za a rubuta wala haula wala quwwata illa billah kafa 41. In aka rubuta a wanke, in aka wanke ita ƙaya addu'a, ita za a samu a zuba ga ruwan rubutun, a aje ya kwana. In ya kwana, a sha wani ruwan, wani a yi wanka da shi. Ita ƙaye wadda gabaki ɗaya aka saka cikin ruwan, kuna biye da ni? Yanda ake mata, he a same ta, sai a ce gidan tururuwa, he a zidda ta. Shi ruwan sha ake in ya kwana, wanda ya rage a yi wanka. Albarkacin Annabi, duk uban da ke bibiyar ka, ko san ma aka yi ma, abin sai ya koma gun wanda ya yi shi. In kuma wani ya yi ma, abin zai koma. In kuma wani bai ma ba, in ya yi ma, to abin garin ya yo tasiri jikinka zai koma jikin shi, albarkacin Annabi. Na bada saboda Annabi Muhammadu, ba ku ce kun gode ba. Na yi alkawari rana ita yau akwai wani.